Jawabin Shugaba Assimi Goita kenan a lokacin da yake gabatar ma da 'yan ƙasar Mali jawabi bayan harin nan da aka kai a ranar 25 ga watan Afrilun shekara ta 2026, a ranar Asabar kenan, inda ya yi jawabai masu kwantar da hankali tare da ƙarfafa gwiwa. Sannan a gefe ɗaya kuma, ƙasar Rasha ta tallafa ma ƙasar Nijar da takin zamani domin inganta noma a faɗin ƙasar. Kaɗan daga cikin rahotannin da za mu tattaunawa a yau kenan, da fatan za ku gyara zama domin kasancewa da mu a cikin shirin. Muna ɗauke da ƙarin bayani. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na labarai na wannan rana, ranar Laraba, wadda ta yi daidai 29 ga watan Afrilun shekara ta 2026. Kamar da yadda kuka ji a farkon shirin namu, za mu tattaunawa ne a kan rahotanni guda biyu wanda ya shafi ƙasar Mali da kuma ƙasar Nijar. To amma za mu fara da rahotonmu daga ƙasar Mali. Amma kafin mu shiga a cikin shirin, idan dai wani ne zuwanka na farko a wannan channel ta mai albarka, ka daure ka danna ma bidiyon nan like, sannan ka danna subscribe da alamar ƙararrawa tare da bayyana ra'ayinka. Mun gode. Mu shiga a cikin shirin. Bayan cece kuce da kuma aza ayar tambayar, shin ina shugaban ƙasar Mali, ya lafiyar shi take ciki? To a ranar jiya Talata 28 ga watan Afrilun shekara ta 2026, an ga mai girma shugaban ƙasar Mali tare da tawagar Rasha, inda tawagar Rasha ta bayyana mashi cewa ƙasar Rasha tana matuƙar goyon bayan ƙasar Mali tare da al'ummar Mali da ita kanta gwamnatin Mali, inda suka jajanta mashi akan abin da ya wakana a ranar Asabar. Daga bisani an hangi shugaban ƙasar Mali mai girma Assimi Goita ya ziyarci asibitin da aka kwantar da marasa lafiya, inda ya jajanta musu da kuma fatan samun lafiya cikin gaggawa. Daga bisani kuma har ila yau, shugaba Assimi Goita ya ziyarci gidansu murganyi ministan tsaro, wato Sadio Kamara, inda ya mika ta'aziyya ga mahaifiyar murgaya Sadio Kamara. Muna fatan Allah ji musulmi, Allah ya gama da gafara. Inda aka sanar da cewa ƙarfe 8 na ƙasar Mali, shugaba Assimi Goita zai gabatar da jawabi ga al'ummar ƙasar, inda ya gabatar da jawabai masu ƙarfafa zuciya da kuma nuna tausayi. Ga wasu daga cikin kalaman shugaban ƙasar Mali. Saƙon mai girma Assimi Goita ga al'umma bayan hare-hare 25 ga watan Afrilu. Shugaban riƙon ƙwarya Mali, Janar Assimi Goita, ya bayyana cewa hare-hare ta'addancin da aka kai a ranar 25 ga watan Afrilu ba su cimma manufarsu ba, sakamakon jajircewa da ƙwarewar dakarun tsaron ƙasarmu. A cikin saƙonsa ga al'umma a ranar 28 ga watan Afrilun shekara ta 2026, shugaban ya ce saboda ƙwarewar dakarunmu da kuma daidaituwar tsarin jagoranci, an daƙile mugun shirin makiya tare da hallaka adadi mai yawa daga cikin maharan. Ya ƙara da cewa hukumomi sun ƙarfafa matakan tsaro, lamarin yana ƙarƙashin iko yayin da ake ci gaba da sintiri, bincike da farautar sauran masu hannu a cikin hare-haren. Janar Assimi Goita ya kuma jaddada cewa babu wata barazanar tsoratarwa ko yunƙuri da zai tare zaune tsaye da zai iya dakatar da tafiyar Mali. Mali na buƙatar na tsawo, natsuwa da haɗin kai, ba tsaro ba, ko kuma mu ce ba tsoro ba. Ya kuma yi kira ga 'yan ƙasa da su zauna lafiya, su haɗa kai, su guji jita-jita da labarin ƙarya. Ina son in yaba da ingancin haɗin gwiwa da abokan hulɗarmu na dubaru, musamman tarayyar Rasha da kuma AES. Kalaman shugaban sun nuna ƙudurin gwamnatin Mali na ci gaba da yaƙi da ta'addanci da kare cikakken ikon ƙasar Mali da al'ummar Mali. Muna fatan Allah ya kare gaba, Allah kuma ya tona asirin duk wani munafikin ƙasashenmu. Sai kuma rahotonmu na gaba. A cikin wani babban ci gaban haɗin gwiwa tsakanin ƙasar Rasha da kuma ƙasar Nijar, ƙasar Rasha ta miƙa wa Nijar tan 20,000 na takin zamani domin tallafa wa harkar noma.
Wannan tallafi ya faru ne a babban birnin Yamai, inda ministan noma na Nijar ya karɓi kayan a hukumance. Ministan ya bayyana cewa noma shine ginshiƙin tattalin arzikin Nijar. Wannan taimako zai taimaka wajen ƙara yawan amfanin gona kuma zai taimaka wa manoma su jure matsalolin yanayi. Jakadar Rasha ya ce wannan ba kawai taimako ba ne ba, a'a, haɗin kai ne na gaskiya. Rasha na ci gaba da tallafawa Nijar wajen cimma wadatar abinci. Haka kuma an bayyana cewa wannan na cikin jerin tallafi da suka hada da hatsi da mai a baya. Muna fatan Allah ci gaba da ba ƙasashenmu zaman lafiya tare da ci gaba mai ɗorewa. Allah Ubangiji ya tona asirin maƙiyan ƙasashenmu, ya kuma ci gaba da kare gaskiya, ya kunyatar da ƙarya. Ƙarshen wannan shiri namu kenan. Kar ku manta, idan wannan ne zuwan ku na farko a wannan channel tamu mai albarka, ku daure ku danna ma bidiyon nan like, sannan ku danna subscribe da alamar ƙararrawa tare da bayyana ra'ayinku.